Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na littafin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wat tahzir min al masawi wa ilaji mishkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 59 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun shiga wasu abubuwa guda 15 daga cikin munanan ayyuka wanda manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma musulunci suka yi hani a kansu. Mun yi magana akan alƙatlu satin da ya riga ya gabata, shine kisa, da irin narko abin da Allah ya faɗa a ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai da suke nuna haramcin wannan kisa ɗin. A yau insha Allah abu na biyu daga cikin abubuwan da suke wanda musulunci ya muna nasu, abubuwa ne marasa kyau, shine algaduru, karya alkawari. Wannan ɗabi'a ta biyu tana daga cikin ɗabi'a munana wanda musulunci ya yi hani akan wannan. Abu ne wanda yake mummuna akwai wata musulunci da kuma karantarwa ta musulunci. Algaduru, mala yake cewa annasu jami'an yakrahuna algadra wala yuhibbuna an yagdura bihim ahadun. Wa min huna naha al-islamu an al-gadri wa hazara an aqibatihi. Faqala sallallahu alaihi wasallam: likulli gadirin liwa'un yawmal qiyamah yu'rafu bihi. Mala yake cewa mutane baki ɗayansu ba sa son abin da yake a ko kuma suna ƙin abin da yake karya alkawari. Wala yuhibbuna an yabdura bihim ahadun, ba sa son wani ɗaya daga cikin mutane ya karya musu alkawari. Dukkan wannan ɗabi'a ce ta mutane baki ɗayansu, ba wanda zai so ku yi alkawari da shi ka karya masa alkawari. Wannan an yi ittifaki, dukkanin mutane ba sa son karya alkawari. Wa min huna nahal islamu anil gadri. To a nan malam sai yake cewa musulunci sai ya hani akan karya alkawari. Wa hazzara min aqibatihi, sannan kuma yayi gargaɗi akan abin da yake ƙarshe na sakamako da wanda yake karya alkawari zai samu. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam: likulli gadirin liwa'un yawmal qiyamati yu'rafu bihi. Kowanne mai karya alkawari yana da wata tuta a ranar alkiyama wanda za a gane shi da ita, wanda zai daga wannan tuta a ce haza gadaratu fulan, wannan shine karya alkawarin wani, wannan shine wani a duniya ya karya alkawari kaza da kaza da kaza. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: zimmatul muslimina wahidatun, fa in jarat alaihim ja'iratun fala takfirunaha.
Fa inna likulli gadirin liwa'un yu'raf bihi. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, alƙawarin musulmai guda ɗaya ne. Shi musulmi ko su musulmai gaba ɗayansu suna da alƙawari magana ɗaya, alƙawari guda ɗaya ne. In aka riga aka yi alƙawari akan kaza, to akan su za a tsaya, babu karyawa, in dai mutum musulmi ne na ƙwarai. To sai ce fa in jarat alaihim ja'iratun fala takhfirunaha. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗaya daga cikin musulmai yayi alƙawari ga wani mutum wanda yake kafiri ba ma musulmi ba, to sai aka ce kada ku tauye wannan alƙawarin, kada ku karya wannan alƙawarin. Wannan fa hadisin yana nuna maka cewa ɗaya daga cikin musulmai wani kafiri ya zo yana neman ya kulla wata alaƙa da shi ko ya alƙawari da shi, to aka ce ko da kafiri ne ka karya masa alƙawari, wanda ma ba musulmi ba, kakka karya alƙawari, domin wannan yakan iya yi wa addinin ka tabo. Idan kana mu'amala da wanda yake ba musulmi ba, ka cuce shi ko ka zalunce shi ko ka karya masa alƙawari, zai ce ai ashe musuluncin ma haka yake kenan. Kaga ashe da'awa ce, sannan kuma kare mutuncin addinin ka ne idan ka yi mu'amala da kafiri, ka mutunta shi, sannan ka nuna masa alƙawari, ka nuna masa kyawawan ɗabi'u. Wannan shi zai janyo shi zuwa ga shiga addinin musulunci. Yayin da aka ce ka ha'ince shi ko ka cuce shi ko ka yaudare shi, wannan zai ce ashe haka musuluncin ma yake kenan, da karya alƙawari da yaudara da zalunci da kaza da ƙwace. Saboda haka a nan hadisin yana nuna mana cewa idan ɗaya daga cikin musulmai ya alƙawa wa wani kafiri alƙawari, to kada ya karya wannan alƙawarin ko da kafiri ne. Fa inna li kulli gadirin liwa'un yu'rafu bihi, domin kowanne mai karya alƙawari zai kunna wannan, kaga kunna wannan fanka, domin kowanne mai karya alƙawari yana da abin nan a tuta wacce za a gane shi da ita a ranar alƙiyama. Sannan wani hadisin wa qala sallallahu alaihi wasallam, man ammana rajulan ala damihi fa ana bari'un min alqatili wa in kana almaqtulu kafiran. Manzo Allah yake cewa wanda ya amintar da wani mutum, ma'ana wanda wani mutum ya zo ya nemi amana a gare shi akan jininsa, amma duk da haka sai wanne ya ci alƙawarin ko ya karya alƙawarin sai ya kashe shi. Wanda mutum da zai zo za ku alƙawari da shi, za ku zauna da shi lafiya, ka aminta cewa ba zai cuce ka ba, ka aminta ba zai kashe ka ba, ka aminta ba zai zalunce ka ba. To shi yasa ana aka ce wanda ya amintar da wani mutum akan jininsa sai kuma ya zo ya kashe shi, manzo Allah ya ce ba ni ba wanda yake mai kisa din, ko da wanda aka kashe din kafiri. Saboda mai amanar da kuka yi da wannan kafir, ba za ka kashe shi ba, ba za ka zalunce shi ba, ba za ka cuce shi ba. To amma saboda dalilin zalunci ya sakankance da kai, sai ka zo ka kashe shi, to ba kai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce yana daga cikin ɗabi'a mai kyau ta musulunci shine cika alƙawari. Baya daga cikin ɗabi'a ta musulunci karya alƙawari. Sannan a cikin wani hadisin wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa al-imanu qidul fatki wala yaftuku mu'minun. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, shi imani abin da yake yana da limit ko kuma yana da abin da yake riƙe alƙawari. Yana daga cikin me riƙe alƙawari shi imani, domin shi mumini baya karya alƙawari. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa ya ce idza ma'anna ar-rajulu ila ar-rajuli thumma qatalahu ba'da madma'anna ilayhi nusiba lahu yawmal qiyamati liwa'u gadrin. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan wani mutum ya aminta da wani mutum sai ya kashe shi bayan ya aminta da shi, bayan me ya samu nutsuwa da shi, wannan mutumin ba zai cutar da shi ba, ka sakankance ka aminta da shi, ba ka tunanin komai, to sai wannan mutum ya zo ya kashe shi, to za a kafa masa a rana da kiyama wata tuta Tutar karya alkawari wacce za a gane shi da ita. Wannan alama ce da za a ce wane gashi maciyan amana ne, wane mai karya alkawari ne a duniya. Saboda haka ga alamar da za a gane shi a ranar kiyama. Yana daga cikin ƙarshen duniya, alamar ƙarshen duniya da kuma alƙiyama ta gabato, cin amana da kuma karya alƙawari. Kowa zai iya cin amana, kowa zai iya karya maka alƙawari, hatta ɗan uwanka. Domin akwai wanda aka ci daga cikin kwanan nan abun ya faru, saboda karya alƙawari ɗan uwanka ma sai cuce ka na jininka. Wannan bawan Allah da za a faɗi labarinsa shine uwarsu ɗaya ubansu ɗaya suka yi masa ha'inci, suka zalunce, suka cuce shi. Aurensa ya tashi, ya haɗa kuɗi lokacin da ya sha wahala wajen haɗa kuɗin, ya tattara kuɗi, ya tattara kuɗi, ya kai wa yayyensa su je su sai masa gidan da zai zauna ya yi aure a ciki. So da haka suka karɓi kuɗi, aka je shi aka nuna masa cewa ga wani gida da aka sai masa. Ya zo aka yi aure ya shiga. Ashe lalatar da suka yi masa, wannan gidan ba saya suka yi ba, haya suka kama masa ta shekara 5. Shi bai sani ba, ya sakankance yana zaune a gidansa da kwance, ma'ana a cikin kwanciyar hankali. Kawai sai wata rana sai ga an turo masa takarda ta mai notice cewa fa kuɗinka sun ƙare. Ya ce ai gida nasa ne, ya za a yi musu haka, ba gidan wani ba ne. Aka ce a gida fa ba naka ba ne, domin yan uwanka ga abin da suka yi, sun kama maka ne gida na shekara 5, gashi kuma lokaci ya ƙare. A take na ya faɗi a sume shi wannan bawan Allah, saboda mai yan uwansa ne fa uwa ɗaya uba ɗaya suka yi masa haka. Saboda haka bayan ya farfaɗo aka kada da faɗo, lokacin da aka zo masa da wannan labari ya ɗan samu kare arziki, ba yana da kuɗi ba ma a lokacin, gashi kuma wannan jaraba ta kunno kai, dole ya faɗi. Ga tashi hankali, tension lokaci ɗaya ta yamma da hankali cewa gida ba nasa ba ne. Saboda haka aka ɗebe shi aka kai shi asibiti, aka kai masa magani, da ƙyar aka samu shi. To ya zo ya sake biyan wannan kuɗin haya na shekara ɗaya don shekarar da za ta zo na gaba. To su waɗanda aka ce suna nan, dama shi zalunci Allah baya barin zalunci. Abubuwa guda biyu ne tun a duniya Allah yake fara sakamako a kansu. Me saba wa iyaye da zalunci. Wanda yake saba wa iyayensa ko yake zalunci tun a duniya zai fara girbar sakamakonsa kafin ma ya mutu. Ka je ka auna ka gani, azzalimi baya tasiri, rayuwarsa takaitacciya ce, kafin ya mutu sai ya wulaƙanta. Haka mai saba wa iyayensa, wanda ya baran-baran da iyayensa, bai zauna da iyayensa lafiya ba, za ga rayuwarsa ƙarshe ta lalace, baya taɓa albarka, duk abin da ya kama ko duk abin da ya sa gaba sai ya lalace. To su waɗannan bayan Allah mutum biyun nan a halin yanzu da ake ciki, ɗaya daga cikinsu an neme shi an rasa, ba ma a san inda yake ba, ya bi duniya. Ɗaya daga cikin kuma ya zama abin tausayi yanzu, gida ma ba shi da shi, abinci ba shi da, bai da wata sana'a ta kamar, ya zama abin tausayi saboda irin wancan abin da suka. Wannan fa misali ɗaya ne fa abin da suka yi fa. Akwai wanda suka yi masa ha'inci, su waɗannan ɗin gidansa 100 by 100, ba ma gida ba ne, a fili ne haka. Suka je bayan ya ajiye takardun filin, suka lallaba suka ɗauke, suka je suka ci bashi a banki. Saboda haka da suka ci wannan kuɗin masu yawa a banki, shi bai sani ba. To sai aka zo bayan lokaci yayi na biyan bashi, ka san banki ba za su ɗaga kafa ba. Suka ce to, suka je suka sami mai asalin shi wannan takardun, suka ce to mun zo ka biya bashi, lokaci yayi. Ya ce wani irin bashi kuma? Ai shi bai ci bashi ba. To suka ce je ka ebo takardun wannan filin naka, tunda ka ce ba filin ka ba ne. Ya je ya nema, ya nema, bai gani ba. Sai suka ce to ga wane da wane su suka zo suka ci bashi. Shi ma dalilin wannan jinin sa ya hau shi wannan mutumin, sai da ya mutu ma ƙarshe ya bar duniya. Wannan fa ba ƙarya fa ake faɗa, labari ne na gaskiya ya faru. Shi baya duniya yanzu, ya mutu. To saboda haka karya alƙawari, mutum ya sa ka a cikin dukiyarsa ka ci masa amana, karya masa alƙawari ko ku alƙawari da shi ka ha'ince shi, wannan ba ƙaramin abu ne a cikin musulunci. Yana daga cikin manya-manyan zunubai. Duk abin da zaka ji an faɗi narko a kansa ko azaba ko a ce wanda ya aikata Allah ya la'ance shi ko ya yi asara ko la'anta Allah ko fushin Allah, duk wani abu da zaka ji an faɗi wannan to sunansa alkaba'ir. Saboda haka yana daga cikin abin da musulunci ya hani a kansa, karya alƙawari. Manzo Allah ya yi Gargaɗi a wannan hadisan da muka karanta gaba ɗayansu a dunkule, ana nuna ko da kafiri ne ka ci amanarsa, ka karya masa alƙawari, to wannan a ranar kiyama za a nuna ka a ce wane shi ne dan wane, dan wane shi mai karya alƙawari ne, wane maciyin amana ne, wane mai karya alƙawari ne, ba riƙe amana. Wannan shine abu na biyu a taƙaice, algadru, karya alƙawari. Musulunci ya yi hani akan wannan. Sannan daga cikin munanan ɗabi'u da musulunci ya yi gargaɗi a kansu shine fushi. Fushin bayan da za ka yi control ɗin zuciyarka da kuma mai yanayin da za ka shiga lokacin da ka yi fushi ɗin, shine musulunci zai seta maka yanda in ka yi fushin ga yanda za ka yi control, ka zauna lafiya, ka bi shari'a musulunci ba tare da ka ƙetare shari'a ba. Sur'atul ghadabi wa shuddatihi maradun min al-masawi allati hazzara minha Rasulullahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malaiki ta saurin fushi da tsananinsa rashin lafiya ce daga cikin munanan ayyuka wanda manzo Allah ya gargaɗi akan wannan din, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faqad jaa rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ausini, sai ya ce yi min wasiya ya ma'aikin Allah. Faqala, sai ya ce la taghdaf, kada ka yi fushi, kada ka yi fushi kwata kwata, ba ka aiki nufi ba, ma'ana kada ka yi fushin da zai kai ka zuwa ga halaka, kada ka yi fushin da zai kai ka ka ƙetare shari'a, kada ka yi fushin da zai sa ka zalunci wani. To shine la taghdab, kada ka yi fushi, ka yi fushi matsaftatacce, ka yi fushi wanda za ka iya control ɗin zuciyarka. Faraddada miraran, sai ya maimaita karo da yawa yana cewa ausini, manzo Allah yana cewa la tagadab, la tagadab, ausini, la tagadab, yi min wasiya kada kai fushi, yi min wasiya kada kai fushi, ya ta maimaita masa. Faqala, sai ce la tagadab, kada ka yi fushi. Wannan yana daga cikin wasiyar da wannan bawan Allah manzo Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam. Wa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ba'da ilajati al-ghadaf, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wasu sashi daga cikin magungunan fushi. Menene maganin fushi kafin a yi shi da bayan an yi shi? Malam ya kawo wasu hadisai wanda mutum idan ya bi su za su yi masa amfani a rayuwarsa, musamman idan mutum ya zamto mai yawan fushi ne, mai yawan harzuka ne, mai yawan mai yin fushi ne, sannan kuma yana yin fushin da yakan iya wuce shari'a da kuma dokar abin da yake musulunci. Faminha al-ista'azatu min ash-shaytani, daga cikin maganin fushi idan ka yi shine ka nemi tsari daga shaiɗan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kana yin fushi ka ce a'udhu billahi minash shaitan, to insha Allah kai ta maimaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaiɗan ne ya turzuka, ma'ana ya sa ka kai wannan fushi, ya ɗora ka akan me abinda in ka bi shi zaka iya samun matsala, kai abin da zai ƙetare shari'a. To magani na farko shine al-isti'aza, neman tsarin Allah idan kai fushi, ka nemi tsarin Allah daga shedan. Faqad istabba rajulani inda annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane guda biyu sun yi zagegeniya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce zagegeniya ba wai sai an ɗora ashar da zagi da sauransu ba, akan iya faɗan maganganu baƙaƙe, wannan ya sa in sa da wannan, wannan ya sa in sa da wannan, in faɗa maka baƙaƙen maganganu, kai ma ka faɗa mun wanda zan ji ciwon su, daidai yake da zagi. Waɗannan mutane guda biyu sun yi zagegeniya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fagadi ba ahaduhuma, sai ɗaya daga cikinsu ya fushi, hattan fataka wajuhu wa tagayyara, har sai da fuskarsa ta tattashi, ma'ana jijiyoyin fuskarsa suka yi ruɗu, sannan yanayinsa ya canja, idansa ya ja da sauran saboda fushi, ma'ana jijiyoyin wayansa da fuskarsa duk suka fito saboda fushi. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la zahaba anhu ma yajidu. Manzo Allah ya ce hakika ni na san wata kalma da zai faɗe ta da abin da yake ji da ya tafi daga gare shi, wannan fushin kenan.
Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, manzo Allah ya ce da zai ci, da ya ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to lallai da wannan fushin nasa tuni zai neme shi ya rasa. Magare wannan yana daga cikin me ilaji na farko, magani rigakafi na wannan fushi shine ka nemi tsarin Allah lokacin da ka yi shi. Wa minha as-sukutu, daga cikin maganin fushi idan an yi shine ai shiru, a daina magana, ka kama bakin ka kai shiru, kada ka ce ko lokacin da kai fushi. Za ka iya faɗan magana da bata dace ba. To da haka sai musulunci ya ce yi shiru, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa allimu wa yassiru wa la tu'assiru wa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Mazala yake cewa ku koyar da abin da yake addini da ilimi da sauransu, ma'ana ku yi koyarwa, ku koyar, ku sauƙaƙa, kada ku kuntata, ku tsananta. Sannan idan ɗaya daga cikin ku yayi fushi, yayi shiru. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da kake ƙoƙarin ɗora mutane kan daidai ko addini ko yara kana so kai tarbiyyar su, to dole sai ka yi haƙuri akan wannan, domin kana yin nan ne suna bauɗewa. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya zo akuzukum bi hujuzikum. Manzo Allah yana kama abin da yake wajen tazugen ku na baya, inda ake ɗaura wando, yana kamo ku, yana jawo kuna fuskewa, kuna fuskewa, za ku shiga wuta. Manzo Allah yana jawo ku, haka ya zo ya same ku. To kamar haka manzo Allah ya ce, manzo Allah yana kira ku zo ku bi hanya mai kyau ku shiga aljanna, amma wasu suna tsinkewa, wasu suna zillewa. Haka manzo Allah ya kwatanta. Manzo Allah ya ce to ku koyar, ku sauƙaƙa wajen koyarwar, kada ku kuntata, kada ku tsananta. Sannan idan ɗaya daga cikin ku ya yi fushi, ya yi shiru. Wannan hadisi hadisi ne shami, hadisi ne wanda akwai ilimi a cikinsa, hadisi ne wanda yake akwai jawami alkalim na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko da aka ce alim, ku koyar, to sai a gaba ta aka ce wa yassiru, ku sauƙaƙa wajen koyarwa, abu mutane a hankali wajen koya musu addini, kada a kafurta su, kada a bid'antar da su, kada a ce kaza, mutum ya zo duk ku kafirai ne sauransu ko da sauransu, ya zo ya samu mutane cewa kaza kaza, zai ya condemn ɗinsu, ba a haka. Ko ka bi su a hankali, mustawa ɗinsu, gwargwadon fahimtar su, gwargwadon ilimin su ake bin mutane. Za ka duba menene mutane suka fi buƙata a wajen da za ku koya musu, sai ka sa kai musu wannan karatun. Wani ma alwala bai iya ba misali, wani bakin karatun ne ma bai iya ba, za ka tafi koya masa cani, sai ka fara da yanda zai fara iya haɗa baki, sannan a koya masa tsarki, yan tun daga tsarki da alola da sallah da sauransu yana buƙatar wannan. Ka ɗauko masa can sama, haka ba zai fahimta ba. To sai a bi su a hankali, ana tafiya, ana tafiya a hankali a hankali, sai su fahimta. Domin ka ɗauko musu wani abun gudu za su na ilimin, saboda ilimin su da wayewarsu ba ta kai hakan ba. Ba komai ake fitowa a gaya mutane ba na ilimi. Akwai ilimin da sai mutum ya kai wannan matakin na karatu za a gaya masa, domin a gaya masa wani abu sai ya karyata hadisin ma. Saboda haka sai ya bujire ya ƙi karɓa, saboda mai iliminsa bai kai ya ɗauki wannan ba. To saboda haka ana nuna wannan wa yassiru kenan, ku sauƙaƙa wajen yi wa mutane gyara, kada a dinga kafurta su, a dinga mai tsananta musu. Idan ka zo da tsanani mutane ba za su fahimta ba, ko da mai gyara ne za ka yi wa gyara. In ka zo masa da lallami, ka lallame shi, ka bi shi a hankali, to sai fahimce ka. Amma ka nuna masa gadara da cewa shi ya yi kuskure fa, batacce ne, to ba zai taɓa fahimtar ka ba. Ina hadisi nan da muka karanta a baya, lokacin da manzo Allah sai yana sallah da sahabbansa, sai wani ɗaya daga cikin wanda shi bai da ilimi cikakke a lokacin, kamar yadda aka ce farkon farko farkon shiga musulunci, to sai ya yi atishawa. Wani ɗaya daga cikin sahabbai ya yi atishawa, sai da ya atishawa sai aka gaishe shi, ko ya gaishe shi, ya ce rahmukallah, ya ce alhamdulillah. Saboda haka sai mutane ɗaya daga cikin ko kuma dukkanin sahabbai suka bi shi da kallo, ana masa ishara fa sallah ake fa, ba a wannan fa, a sallah ba a gaida mai atishawa. Sai ya tsargu can kuma sai suka tashi suka dinga tafa hannayensu ba, ana nuna cewa ya dakata, ya dakata. To shi bai sani ba.
Kaga yayi hamdala, yayi abin nan ko a cikin sallah. Bayan an idan ya firgita, sai manzo Allah ya kirawo shi, yana sai ya tsorata. Saboda haka ya ce manzo Allah bai dake ni ba, bai zage ni ba, bai kyare ni ba, bai dakan tsawa ba. Sai ya ce ya kai bawan Allah, abin da yake so da kai shine ita wannan sallah ba abin da yake inganta a cikinta sai tasbihin Allah da hailala da karatun Qur'ani da waye da sauransu da sauransu, kabbara. To sai ya fahimta, sai ya ɗauka, ya je aiki da wannan. Ya nuna me ya ji daɗi yadda manzo Allah ya mu'amalance shi akan abin da bai sani ba cikin sauƙi, kuma ya fahimta, ya karɓa, ya ɗauka. Ina wancan bawan Allah wanda yake shi ma ba ƙauye, balaraban ƙauye, ya zo masallaci, irin masallaci ba irin wannan ba. Saboda haka a lokacin ƙasa ce, ba shimfiɗa, ba tayil da sauransu. Sai ya samu gefen masallaci, sai ya tsuguna yana fitsari. Sabai abin ya ba su mamaki, sai wancan ɗan rainin wayo ko ya zo da rainin wayo a masallaci. Suka yi ta kansa za su dake shi. Matsala ce ku ƙyale shi, ku bari ya gama fitsarinsa a natse, kan ku cutar da lafiyar sama, an kuka tsinke masa fitsari ya fara zai iya samun matsala. Aka bari ya gama fitsarin, aka ce to a zo da ruwa a fara a inda yi a tsarkake wajen. Daga baya sai aka kira shi aka ce ya kai bawan Allah, ka sani fa wannan masallatai ma'ana ɗakin Allah, baya halatta a yi komai na daga abin da yake na duniya da sauransu in dai ba tasbihi ba da karatun Qur'ani da sallah da waye. Duk wani abin da yake kazar datti ba a kawo shi cikin masallaci. Sai aka nuna masa, sai ya fahimta. Da ya tashi addu'a sai ya ce to Allah gafarta mun ni da annabi kadai, bayan ni da shi kaka gafarta kuwa ko saboda sun masa mu'amala mai zafi. Da ta wannan ne ai bujirewa zai a rigima da shi ko ta duka ne a dake shi a zane shi misali, ai fita zai ba zai abin nan ba, ba zai yadda ba, zai fahimta ba. Daga nan sai ya fahimta cewa ashe masallaci ba a kawo da ta cikinsa, ba a kawo wani abu mara kyau a cikin masallaci. Sai ya gyara, ya karɓa. An gane ko? Akwai misalai da yawa wanda suke nuna a fushi ba wai shi yake a cikin wannan gaba hadisi da muke allimu wa yassu, ku koya wa mutane addini, ku sauƙaƙa wajen koya musu. Wala tu'assiru, kada ku kuntata, ku dinga mai kausasa wa mutane da tsananta musu. Akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin sallar isha'i, a Jabir bin Abdullah ya kasance Mu'az kai ko Mu'az nake so, Mu'azu dan Jabal, limami ne a unguwarsu a matsayin liman ratibi wanda yake sallah, sannan kuma akwai masallacin Annabi, babban masallaci kenan. Sai ya je ya yi sallar isha'i ta ƙarshe tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idar sai ya dawo sai ya wa mutanensa wannan sallar, shi a matsayin nafila yake, su kuma farilla suke yi ko. To sai ya musu wannan sallah, shi ya yi tasa farillarsa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nafila kuma sai ya zo ya maimaita wannan sallah din ta me, ta isha'i din. Shi yana nafila, su kuma a matsayin farilla suke. To da ya zo wata rana sai ya buɗe suratu Baqara yana ta karatu. Bayan ya karanta Fatiha sai ya buɗe kira'a yana ta karatu, yana ta karatu. Wani ɗaya daga cikin matasa sai ya sallama a gefe, ya yi sallama, ya je sallarsa a gefe, ya tafiyarsa. Bayan ya idan sai ya tafi wajen manzo Allah, sai ya je kai ƙara, ƙaran Mu'azu dan Jabal. Sai manzo Allah ya kirawo shi, ya yi fushi sosai, ya ce inna minkum munaffirin, a cikin ku akwai masu kore mutane daga addini saboda tsananinsu, saboda kausasawarsu da munanawarsu. A turidu an takuna fatana ya Mu'azu? Ya ce kana so ka zamto fitinanne ya kai Mu'azu? Sai ya fushi, ya ce me yasa ba za ka karanta misali wa shamsu wa duhaha wal layli idza yaghsha sabbi isma rabbikal a'la ba? Mutumin ya ce ai mu ma'aikata ne, muna fita tun safe sai dare muke dawowa, mun gaji. Kuma ya zo ya buɗe mana bakara bakara, na ga ba zan iya ba, na ya sallama. Za ka ce masa ai munafiki. Ya ce a bayan ma haka sai an ce munafiki. To shine sai ya kai kara. Sai maza Allah ya seta masa, ya ce sauƙaƙawa ake, kuma mutane imanin su ko in kaɗan mana ya bambanta. Imanin misali nan unguwar mutanen nan da ilimin su ba za ka haɗa da wani wajen, abinda za ka yi wa'annan ba za ka yi wasu ba, saboda mai imanin su da fahimtar su ga addini da fahimtar su ga ilimi. An ce maza Allah yana karanta Aya 60 zuwa 100 a sallah asuba, ko za a in aka fara ɗabbaka, ko in kaga an cika to sau ɗaya za a kuma gobe, ko duk sai an daina zuwa. To saboda haka ana duba yanayin mutane. Kuka ce ai sunna za ka yi fa, kai ahli sunna ne, saboda haka aya 100 za ka rinka karanta. Duk gudu za a yi, mutane imani ba irin wancan ba ne. Sannan kuma ba za su iya jurewa, sannan lokacin ma ya takaici, ko ba kamar na da ba. Shi kansa an yi squeezing ɗin wannan lokacin. Da kwana ɗaya sai a daɗe kafin gari ya waye, sati ɗaya kafin ya zagayo, shekara kafin ta zagayo. Ba kamar yanzu ma ta koma kamar sati, ko shekara ta koma kamar wata, wata ya koma kamar sati, shi kuma sati kamar kwana. Haka ake tsuke abu. To ana duba yanayi, to sai abu mutane gwargwadon fahimtar su ga addini, gwargwadon kuma yanda ba za su bijire ba. To shine wala tu'assiru wa idza gadiba ahadukum falyaskut. Idan ɗaya daga cikin ku yayi shiru a waye fushi, to yayi shiru, kada ya ce komai. Yana daga cikin matakin maganin fushi, idan ka yi wannan fushin sai ka kama bakin ka kai shiru. Idan ka huce, idan komai ya wuce, daga nan duk abin da zaka faɗa na gyara sai ka yi shi. Amma lokacin da kai wannan fushin, kakka ce za ka gyara a daidai wannan lokacin, sai ka abin da bai kamata. Da yawa irin wannan yakan kai mutane su aikata abin da za su zo suna da na sani a kansa. Wa min ha tagayyurul hay'ati li qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da yake maganin fushi shine ka canza yanayin da kake ciki. Idza gadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, wa idza dhahaba anhu al-ghadab wa illa falyattaji. Manzo Allah yake cewa idan ɗaya daga cikin ku yayi fushi yana tsaye, to ya zauna. Idan wannan fa iza zahaba anhu al-ghadabu, idan a wannan me yake da suna fushin ya tafi shikenan. Idan kuma bai tafi sai ya kwanta ko ya fushin gida. Yana tsaye ya fushi, to sauri ka nemi waje ka zauna. Idan bai tafi ba, bayan ka zauna kwanta. To insha Allah ka bi wannan matakan za ka samu a maganin wannan fushi. In a tsaye kake zauna, in a zaune kake kwanta, in a kwanta kake tashi, ka tafi wani wajen ma, ka fita ka dan tattaka, ka je wani abun ya ɗebe maka kewa. Sannan daga ciki akan iya yin alola dan ka sanyaya gabanka. In kai fushi jikinka zai sanyi, sai ka sanya, domin wannan alola tana sanya zuciya. Sannan daga cikin maganin fushi shine karatun Alkur'ani. Idan kai sai ka je ka ɗau Alkur'ani karanta, cikin 'yan mintuna za ka ji komai ya wuce. Daga cikin maganin fushi, in kai fushi kai alola, kai raka'a biyu ta nafila, shi ma yana tafiyar da me wannan fushi ɗin. Waɗannan abubuwa yana daga cikin abin da musulunci ya kira akan cewa gaggawa yin fushi da saurin fushi bai kamata ba, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Domin an ce inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ita zuciya koyaushe mai umarci, mai ma'ana mai umarni ce ga mummunan aiki, sai dai wanda ubangijin ka ji kai, illa ma rahima rabbi, ubangijin ka ji kansa ya taimake shi ya fi ƙarfin zuciyarsa. Amma ita zuciya koyaushe ƙoƙarin tunzura ka take yi ka aikata abin da zaka zo ka yi da na sani a kansa a rayuwarka. Wannan yana daga cikin abin da yake algadabu, fushi kenan. Da yawa an samu matsaloli tsakanin iyaye da 'ya'yansu, mata da mazajensu, dalilin me? Tsananin fushi. Dalilin me? Rashin control ɗin zuciya. A kwanan nan, a satin nan, aka samu rashin jituwa daga wata mata da mijinta. Kullum rigima suke, kullum tashin hankali suke da mijinta. Ƙarshe a satin nan, saboda ɗan abu bai kai ya kawo ba na zamantakewa, ruwa ya tafasa ta iba ta kwara masa a nan ɗinsa, ƙirjinsa yana nan yanzu, a halin yanzu nan da ake ciki yana jiya, ita kuma ta bar gidan. Haka yake zama ba riga da sauransu. Allah ya kiyaye ba ta samu fuskar sa ba da sauransu, iya ƙirjinsa ne baya haka ta kwara masa ruwan zafi, duk ya kwaile gaba ɗaya. Kaga duk wannan abin da yake saba musulunci ne, babu abin da yake matakin mai musulunci ba da kuma abin da addini ya shar'anta, shi yasa ya kai ga an yi wannan ɗin. Saboda haka irin wannan Ana so a samu fahimta a zamantakewa ta aure. In babu fahimta ba za a taɓa zama lafiya. Sannan kuma yanda aka ce an samu zargi a aure, to ba zai taɓa tasiri ba. Kana zargin ta cewa mutum ya banza ce, ita ma tana zargin ka, to wannan auren rushashe sunansa, ba zai taɓa lastin ba, ba zai zauna lafiya ba. Rabuwa shi ya fi alkhairi da ce kana da kullun zargi. Abin da yake ɓata zamantakewa aure kenan da yawa. Mace wai mijinta ba dama a kira shi ko mace ta kira shi, ma abokin aikinsa ko wani wanda yake da sauransu, ko in dai ta ga murya mace sai hankalinta ya tashi, za ta ɗauka wai ko wata ce budurarsu ko kishiya da sauransu. Musamman wanda suke mu'amala da mutane, za a turo maka tambaya kamar yadda muke ko in ka haɗu da wacce take ba ta fahimta, idan za ga mace ta turo maka tambaya ko boys ko waye, duk da irin wannan. To irin wannan in ba fahimta sai hankalinta ya tashi, wata ma ta ɗauki waya ta jefa ta fasa ta, in a waya ne, in wani abu ne ta ɗauka ta doka maka da sauransu. To kaga rashin fahimta ne. In dai akwai zargi, zaman aure ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Yasa shi wannan bawan Allah, wani ɗaya daga cikin ƴan uwa ya ba shi shawara, ya ce to ka je ka faɗaɗa tunaninka, tunda ba za ka ce in aka neme ka sulhu ba za ka ce saki matarka ka kai bakin jini, ko an zo neman shawara wajen ka ya kamata wannan mata ta yi mun kaza, ta yi mun kaza. Idan ta samu labari kai ne kai sila cewa a sake ta, to gaba ta kulufa har abada. Sai ya ce to ka je ka faɗaɗa tunaninka akan abin da ya faru, ka ga abin da ya dace. Tana neman halaka ka da rayuwarka. La yaldagul mu'minu fi hujrin maratain, ko ba a sukan mumini a cikin rami ɗaya sau biyu kuma ya sake koma. In aka tafi haka, aka tafi haka, wata ran neman rayuwarsu za ta ai ba dole ba, lalle ba dole. Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Idan aka rabu tsakanin miji da mata, kowa Allah zai wadatar da shi da abin da yake yalwarsa, abin da ya dace da shi, wanda za a zauna lafiya. Saboda haka aka takura aka ce kuma sai an zauna, sai a ta samun matsala da rashin jituwa, saboda me? Bai dace ba, bai dace su zauna ba. Ana son a yi sulhu, wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. To amma idan ya ƙi, wani lokacin rabuwar shi ya fi alkhairi, saboda akwai cutarwa tsakanin miji ɗin ko matar. Wani yana cutar da wani, ko suna cutar da juna, ko sun kasa fahimtar juna, ba zaman lafiya. To haka za a tafi? Haka ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka sai a yi abin da ya kamata, a yi abin da ya zamto zai zamto maslaha ga kowa tsakanin miji da matar. Sannan yana da kyau a dinga haƙuri tsakanin abin da ya shafi zamantakewa. Miji dole ya haƙuri da iyalinsa, tun daga matansa da 'ya'yansa, dole zai same su da kurakurai tun da 'yan adam, kuma su mata suna da rauni, kamar da aka ce khuliqna min abdal, ma'ana min ad-dil'i, ko an halice su daga ƙashin haƙarƙari. Kuma wa inna a'waja shay, hakika mafi karkacewar abu shine shi wannan ƙashin haƙarƙar. In zahabta tuqimuhu kasartu, wa in ma'ana tarakahu lam yazal a'waj, aw kama qala. Idan ka ce zaka tafi ka miƙar da ƙashin haƙarƙarinka, ka ce bari ka je asibiti a miƙar da kai ko karin ƙashin haƙarƙarinka, sai dai a kakkarya karya shi za ka yi. Amma an ka ce za ka bar shi, to ba zai wuce ba, yana nan a karkacen, ba zai taɓa gyaruwa ba. Za ka mace take. Saboda haka an ka fahimce ta, sai ka zauna da ita lafiya. Wasu abubuwan a kau da kai, ka a nuna ma an gani. Wasu abubuwan a gyara mata kuskurenta, dole a yi mata tsawa, a yi mata in ta yi kuskure a gyara mata, saboda tana da rauni. Tarbiya ce dole a bata da 'ya'yan da su matan, in sun yi abin da yake ba daidai ba, ka gyara musu. Kaka ce za ka zuba musu ido, sai Allah ya tambaye ka. Iyalanka, matanka da 'ya'yanka suna kuskure, suna abin da ya saba wa shari'a, ka ce ai ba ka da damar da za ka yi musu gyara, a ba zai yi ba. Haƙƙi ne, nauyi ne Allah ya ɗora maka, ciwo ne, sai Allah ya tambaye ka. Ka bi hanyar da ya dace ka musu gyara ta mutuntawa da girmamawa, kai musu wannan gyara. Shi yasa aka ce matakin farko shine fa'izu hunna a cikin wancan mataki da kai wa matarka wa'azi. Wajiru hunna shine mataki na biyu, ka kaurace mata. Na uku shine aka ce duka gaira mu ba, ma'ana darban gaira mubara, dukan da yake ba mai illatarwa ba, ba mai tayar da jiki ba, dan mai tahaziri shi ba. In aka samu natija, result mai kyau, Daga wa'azi ta ji shikenan, in bata ji ba sai na kauracewa da sauransu, ba zai kai ma a yi wancan ɗin ba. To kaga dai duk musulunci ya koya maka irin waɗannan abubuwa. Dole mutane su yi haƙuri da juna, miji ya haƙuri da matansa da 'ya'yansa, dole zai ga abin da yake ba daidai ba. Domin Allah ya faɗa a cikin ayoyi da yawa, kamar misali inda yake cewa inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, a can can kuma aka ce fitna, a cikin iyalanku da 'ya'yanku akwai maƙiyanku, sannan kuma akwai jarabawa tare da su. Dole daga wannan jarabawa sai wannan jarabawa za a fita a cikin wannan iyali, dole za ka ga wannan. Sannan su ma mata su yi haƙuri da mazajensu da 'ya'ya, su ma su yi haƙuri da iyayensu, su lallaɓa su, su rabu da su lafiya, da a samu rayuwa ingantacciya da kuma cikawa da kyau. Wannan shine zai ba da ne kowa a dinga yi wa kowa uzuri. Hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Allah ya ce ku rufin asiri ne a gare su, haka su ma rufin asiri ne a gare ku. Ya kwatanta da tufafi, ko rufin kayanka da za ka sa rufin asiri ne a gare ka daga tsiraici da mutunci. Wanda zai fito ba kaya ai ba shi da mutunci misali, ko a ce wancan mahaukaci ne yana yawo ba kaya misali. Amma in ka fito tsaf tsaf da kaya za a ce to wannan kayan nan su rufa masa asiri. Kowa za a gan shi cikin mutunci, ya yi shigan mutunci, ga hula ga wando da sauransu da riga, to za a girmama shi. Ko a waje in mutum ya shiga mutunci za ga ana girmama shi. Sabana a ce ya yi shiga banza, ko shigar da yake bata dace da ɗabi'ar musulunci ba, in ya je waje ba zai kima ba. Saboda haka sai a kwatanta mata da mazajensu kamar tufafi ne wajen mai rufawa juna asiri, a samu mawadda wa rahama, soyayya da kuma tausayi, shine sai ba da me a zauna lafiya cikin wannan zamantakewa auren. Aka rasa ɗaya daga ciki, da wahala a samu zaman lafiya. Zagwaran wannan soyayya, ka ce dan kana son abu ya kuskure ba za ka gyara masa ba, to wannan ba soyayya ce ta gaskiya ba. Wanda kake tare da shi ya kuskure gyara masa, shi ne soyayya ta gaskiya. Ko zai mai daɗi ko ba zai mai daɗi ba, dole ka nuna masa. Shine kana ƙaunarsa, kana so ya samu rabauta. Ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Ƙauna shine ka nuna musu daidai, ka tilasta musu ma akan abin da yake daidai da shari'a ta musulunci. Iyalanka kenan, ko suna so ko ba sa so, ba za ka ce za ka sake su sakaka ba, su yi abin da suka ga dama. In sun yi haka sai Allah ya tambaye ka, domin kiwon da aka baka baka sauke ba. Saboda haka shine algadabu a nan yana daga cikin abu na uku wanda ya kamata a lura da shi, a yi taka tsantsan ƙwarai da gaske wajen idan an yi fushi, wanda mataki ya kamata a ɗauka, a bari sai an huce sannan sai a zo a yi hukunci cikin nutsuwa da kuma dacewa. Amma lokacin da kai fushi kakan iya fita daga hayyacinka. Halaye guda biyu ne shi dan yake tasiri akan ɗan adam. Lokacin da mutum ya yi tsananin fushi, to shi dan yana iya shiga jikin mutum, sai ya tunzura shi ya je abin da bai kamata ba, daga baya zo yana da na sani. Abu na biyu, tsananin farin ciki. Shi dan yana iya shiga jikin mutum ya tasiri akan sai je ya kuskure ma ko ya saba wa shari'a saboda mai tsananin farin ciki. Sai daga baya sai ya ga ashe na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza da sauransu. Wannan yana kyau a lura da waɗannan abubuwa, a yi tsaka-tsaki a komai, kada a tsananta, kada a zurfafa, domin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya zanto ummatan wasaɗan ne, al'umma ce wacce take tsaka-tsaki, ba ta wuce iyaka, ba ta gaza iyaka, tana tsaka-tsaki. Abinda musulunci ya zo da wannan, ba za ka tsananta ba, ba za ka kasa kuma abin da aka ce ka yi ba. Wannan shine a taƙaice, lokaci ya riga ya cin mana ƙwarai da gaske. Za mu tashi akan abu na huɗu, Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, tarwi'un nas kenan. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka yaye musu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma Ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.